Da wa muke tare?
Ka fara wai?
Da wa muke tare?
Sunana Nasiru Matazu, ɗaya daga cikin 'yan social media na sha'irai, musamman da'irar sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jihar Kano.
Na'am. Wane ne ɗan social media?
To, a taƙaice in aka ce ɗan social media, ɗan social media wani mutum ne wanda ya mai da hankali akan wani al'amari, musamman yake yaɗa shi a su wannan kafafe na social media. Misali, za a iya samun ɗan social media a ɓangaren abin da ya shafi kamar mu ɓangaren sha'irai kenan, za a iya samun ɗan social media a mai yaɗa harkokin addini wanda ya shafi karatukan malamai. Za a iya samun ɗan social media wanda yana yaɗa harkokin siyasa. Za a iya samun ɗan social media wanda yana yaɗa harkokin kasuwanci. Kawai shi abin da ake nufi ɗan social media, wani mutum ne wanda yake amfani da kafafen social media domin yaɗa wata manufa.
Ita social media nake son a buɗe mana a buɗe da Hausa.
Ga social media, idan aka ɗauki kalmar ita akan ta Hausa, in aka ce social ana nufin wani abu na al'umma. A media hanyar sadarwa. To haka ma'ana hanyar sadarwa ta al'umma. To da haka hanya ce wadda ake isar da saƙonni zuwa ga al'umma. To kamar yadda na bada misali, shine ɗan social media wanda ake kira ɗan social media shine wanda ya kafu yake yaɗa wasu al'amura ba takamaimai guda ɗaya akan wannan social media, shi ake kira ɗan social media. Ma'ana yanzu ina da wayata, ina WhatsApp ko ina Facebook ko ina shigowa in kalli posting da aka yi mu ɗan gaggaisa da mutane, ba suna ɗan social media ba. Amma ni ɗan social media ne mai yaɗa harkokin sha'irai. Kullum yawanci aka buɗe shafi na za a ga magana ta akan sha'iri kaza ya ce kaza, sha'irai kaza sun gabatar da maulidi kaza, malami kaza musamman ya ce kaza, ko malami kaza ya gabatar da majalisi akan abu kaza. To wannan shine ɗan social media.
Yanzu idan ina son zama ɗan social media, yaya zan yi?
Abin da ya kamata na farko ɗan social media ka yi a lokacin da kake buƙatar ka zama ɗan social media. Ɗan social media wani mutum ne na musamman a cikin al'umma. Ɗan social media yana aiki ne kamar ɗan jarida. Kamata yayi a ce na farko ka san tsarin yadda ake ɗaukar hoto, ya ake ɗaukar bidiyo, idan an ɗauka ya ake a gyara, yaya a wane irin yanayi ya kamata a ɗauki mutum bidiyo, kuma a wane irin yanayi ne bai kamata a ɗauka ba, haka shi ma hoto. Wane irin yanayi ne ya kamata a ce an ɗauka, wane irin yanayi ne bai kamata a ce an ɗauka ba.
Yanzu kenan idan na fahimta, in hoto da bidiyo akwai wani yanayi da ya kamata in ɗauke shi a matsayina na ɗan social media, akwai yanayin da bai kamata in ɗauka ba?
Ƙwarai ma kuwa.
Kamar wanne yanayi?
Yawwa, kamar misali a ce a yanzu a gurin taro, ka zo ka samu a gurin taro kake ɗaukar an shirya maulidi, sai a misali ni da kai ɗin ne da muke zaune. Haka mun ɗan keɓe haka, ni da kai muna ɗan wani kus kus haka. To bai kamata ɗan social media mai ɗauka ya zo ya ɗauke ma wannan yanayin ba. Saboda maybe wata magana muke yi wanda mai kallo idan ya kalli wannan bidiyo ko hoton zai ɗauka wani abu muke wanda
Zai ce ga wane da wane suna maganar wane.
Wanda yawwa, wanda kila ba daidai bane ba. To ɗan social media ba zai ɗauki hoto irin wannan ba, in ma ya ɗauka to ba zai fitar da shi ba, daga sai ya saka shi cikin kwandon shara. Sannan kuma a irin yanayin da ya kamata a ɗauka ɗin, sanda mutum kaga ya bada attention, ya zauna yana sauraron malami ne ko yana sauraron mai yabo ne, yana gabatar da kasida, ya natsu sosai, ka zo ka ɗauke shi cikin kyakkyawan yanayi. Wannan babu baka da ruwa cewa ya kalle ka ko bai kalle ka ba. A kai dai ka kalle shi, ka ɗauke shi cikin wannan kyakkyawan natsuwa da yake. Haka idan malami ne shi ma yake bayani, a lokacin da yake bayani ka ɗauke shi cikin kyakkyawar ɗauka, ka tsayar da kyamarar ka ta zama ta tsaya sosai, ba kana yi hannunka na rawa ba. Idan da dama ka samu abubuwan aiki na tripod wanda zaka tsayar ba tare da cewa abinka yana rawa ba.
Ya ya kamata ɗan social media ya kasance? In na ce ya kasance, ina nufin tun daga tsarin shigarsa har aikinsa.
Eh, abin da ya kamata ɗan social media, kamar yadda na faɗa a baya, shine cewa ɗan social media kamar ɗan jarida ne. Ɗan jarida abin da yake a dokar aikinsa. Ɗan jarida yanzu misali ni ne yanzu kake min tambaya a matsayina na ɗan jam'iyyar A. Na zo hira a gidan rediyo ko gidan TV, kana min tambaya a matsayin ɗan jam'iyyar A. To kai ba za ka kasance ɗan jam'iyyar B kana ƙalubalanta ta ba. Ba haka za ka yi min tambaya ne a matsayin mutanen gari, da ɗan jam'iyyar A da ɗan jam'iyyar B da ɗan jam'iyyar C. Kai ɗan jarida haka za ka yi min tambaya a matsayin waɗannan wakilin su ne kai. Maganar da ka tambaye na baka amsa, za ka sake dawo min da tambaya a cikinta, wadda idan da mutanen gari ne suke sauraro na, suke muke zaune da su ɗin, idan na ce kaza za su ce min kaza, to irin wannan za ka tuno. To shi ma fa ɗan social media haka ne.
Na fahimta.
A lokacin da ɗan social media ka zo kana hira ko interview kake da mutum, a lokacin da ya fito gurin taro za ka yi masa tambaya, to yaya ka ga wannan taron?
Yadda wannan fitowar da ya yi shi a matsayinsa na wanda ya halatta, wasu suna can a gida ko suna wani garin ma ba su samu sun zo sun halarci wannan taron da ya halatta ba.
Amfani da
To za su samu, za su so su ji shi da ya fito wannan gurin taro, su yi masa tambaya, wannan taron ya ka gan shi? Su waɗancan wanda ba su zo ba kenan za su so su haɗu da wanda ya shigo wannan taron. Wane, ya kaga yadda aka gabatar da wannan taron? Mutum nawa ne suka zo wannan taron? Me aka gabatar a gurin wannan taron? To kai dan social media mai tambaya, irin wannan tambayoyi za ka yi mai irin tambayoyin mutanen gari wanda ba su zo ba.
Na gane.
To wannan shine dan social media. Sannan dan social media ya zama cewa ba mai ra'ayin mutumin da yake tambaya ba ne ba. Ma'ana ba mai ra'ayin, idan ni yanzu kana min tambaya, amma ko a gari an san kila misali a ce ƙungiyar mu ɗaya da kai, unguwar mu ɗaya da kai, gidan mu ɗaya da kai, kawai in ka tashi sai ka rinƙa yi min tambaya ta ni da kai, ta tsakanina ni da kai.
Maganar mu
Idan kai min tambaya ko kuma idan na baka amsar tambayar da kai min, sai ka ce min, "Eh, haka ne, haka ne."
Abin ya kasance.
Eh, haka ne. Ina faɗin magana kana ƙarfafa ta, "Eh, haka ne, gaskiya." Ba wani jayayya tsakaninka da ni, a ba haka
social media dai zama mai kalubalantar wanda
Kalubalanta ta kake yi, eh. Yadda wannan magana da nake, kamar yadda na faɗa maka, ai kamar a ce ni da mutanen gari ne muke yi. Da haka wani zai kalubalance ni, kaza ko da kace ba kaza ba ne ba. To haka ya kamata kai mai mun tambaya ka kasance a matsayin ka na dan social media. Sannan dan social media ka zama cewa cikin kamala, musamman wanda yake iri na wanda kake da harkokin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka kasance cikin shiga irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk inda ka tsinci kanka. Sannan kuma dan social media dole ne ka girmama mutane.
In na fahimta, dan social media idan ya je guri dole ya girmama wanda ya tarar.
Ka girmama waɗanda ka taras a gurin. Ba za ka rinka aiki saboda wane ya faɗo maka ka bankara wancan ka tura ba, a'a, gaya masa cikin maslaha. Kaga nan kaza muke ɗauka, saboda ɗaukan nan idan an yi mana kaza, idan an gitta ta gaban wanda muke ɗauka ana ɓata bidiyo, ba a buƙatar a ga bidiyo ana gittawa haka. So da Allah a ɗan daina gitta mana haka nan. To da sauran haka dai sai ka yi mutum magana cikin jin daɗi. Hakan nan wanda zaka ɗauka dai shi kansa ɗin kaga ya tsaya bai tsaye, tsayuwar bata yi ba, da Allah ɗan gyara kaza, ɗan ko ɗan kallo kaza, ko kuma a ɗan rinka kallon kyamara. So ɗan social media dai sai ya zama cewa yana girmama mutane, shi ba mutum ne da zai rinka hantaran mutane ba. To shi kansa ba za a ba shi haɗin kai a cikin aikinsa ba.
Amma a baya na ji kayi magana ɗan social media yana kama da 'yan jaridu. Da yawa za ga 'yan jaridu musamman za a gansu 'yan gayu ne, an tsuke da sauransu. To ɗan social media zai iya yin wannan ko kuma sai mutum yana da ra'ayi?
Su ma 'yan jaridar yawanci dokar aikin su ce take ba su wannan tsarin. Mutum zai ɗan shigo ya ɗan saka wani ɗan jeans ɗinsa da wata 'yar ƙaramar riga, ya ɗora facing cap. Wannan yawanci dokar aikin su ce take ba su. In ɗan social media ya irin wannan shiga, ba za a ce ya ko da na sha'irai ba ne ba, ba za a ce ya fita ya wannan ya saba aiki ba.
ya saba aiki Ka'ida.
Eh, amma dai za a so shi ya bambanta da irin wannan shiga ɗin. Ya zama cewa shigarsa ta kamala ce, ya zama yayi daidai da irin mutanen da yake wakilta. Ya shigo cikin su ɗin, to ya zama irin waɗannan.
A taƙaice kafin mu ƙarƙare, na ga lokaci yana kallon mu. Wance ka san wayoyi kala-kala ne kuma kamfani za ka samu wata wayar tana amfani da wani abun, ba ta amfani da wani abun. A matsayinka na masani a wannan fannin, wace kalar waya ya kamata ɗan social media ya nema, wacce da wacce, duk da ba talla za mu yi musu ba?
To gaskiya ne akwai, to ai ni ma dai abin da ka tambaye da na ji ka faro ta sai na ɗauka, to ai kuma kan yi ma wasu kamfanoni talla wanda ba talla maka zauna yi ba. To amma dai
Matakin kyamara na ka san kowace kyamara akwai lambar ta. Wayar da zaka siya, in ka je gurin siya zaka je ka duba yaya girman RAM ɗinta yake, ya kaza. Ai ana rubuta kyamara kaza, faɗa mana matakin kyamarar. In ka je nema ka nemi mai kaza, mai kaza, mai kaza, wannan za ta baka bidiyo ko hoto mai kyau.
Abin da ake kira a resolution ko kuma megapixel a ita yaren ita kanta kyamara ɗin. Kyamara zaka ji tana da megapixel wata 12, wata 48, wata 64, wata 108, wasu 208, wasu yanzu kyamara zaka ji har mai 400 MP megapixel duk akwai a yanzu. To ya danganta ita kamfanin. Yanzu idan ka ɗauki, zan bada misali, ba bambancewa zan yi ba. Idan ka ɗauki iPhone mai megapixel 12 ta fi Tecno mai megapixel 108 kyamara mai kyau. Da haka ya danganta a iPhone ka san megapixel ɗin wace kyamara ne mai kyau, waya ne mai kyau. Megapixel ne nawa yake bada kyamara mai kyau. A iPhone, a me yake a Tecno ko a Infinix, megapixel ne yake bada misali. Amma zan bada misali ko da a taƙaice ɗin kamar yadda na faɗa. A iPhone zaka samu mai megapixel 12, zaka samu mai megapixel 16, zaka samu mai 22, zaka samu mai 28. To mai 12 ita ce mafi karanci ina ganin a yanzu dai cikin iPhone da ake amfani da su. To da haka ko da mai 12 na kake da ita, idan iPhone ce, insha Allah za ta yi maka hoto mai kyau. Idan muka dawo ɓangaren Infinix da Tecno, kusan suna tafiya ɗaya ne su.
Idan ka samu wayar ka ta zama tana da megapixel 48, abin da ya gaba insha Allah za ta yi maka hoto mai kyau wanda ya kamata. Sannan akwai abin da ya kamata a sani cewa ɗan jarida yana buƙatar murya. Yanzu misali wannan hirar da muke yi, da a ce mai kallon mu baya gane maganar mu, gara a ce baya gane fuskar mu.
Ana buƙatar magana fiye da ganin fuska.
Murya ta fi hoto muhimmanci a cikin aikin bidiyo ko a ina ne, walau dai bidiyon na magana ne ko na waƙa ne, to murya ta fi hoto muhimmanci. Gara a ce bidiyon ka murya tana fita, hoton ka bashi da kyau.
Na fahimta.
Da haka da ka taƙarƙare ka siyi waya mai tsada wanda zaka zo ka ɗauki hoto mai kyau, amma kuma a hoto ana jin maganganun mutanen da ke bayan mu, a aikin ka bai cika ba. Gara a ɗauki bi murya wanda maganar mu za ta fita, ya zama cewa ko da dishi dishi ake ganin mu, to wannan yafi.
Ana son muryar mutum da yake.
Murya ta tana gaba da bidiyo ko a aikin jarida. In ka bibi aikin zaka san haka tsarin yake.
To masha Allah, muna godiya.
Insha Allah, mun gode.
Idan hira ta tsayi irin wannan, mai tambaya ma zai iya yin bacci.